'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki, 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe. Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, kuyo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda.
Ƙasata ƙasata ce, kuma insha Allahu zan kare mutuncin addinina, zan kare mutuncin ƙasata, zan kuma kare mutuncina. Insha Allahu ba zan kasance mai cin rashawa ba, kuma zan yi ƙoƙari wajen daƙile duk wanda na ga yana cin rashawa.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki, 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe. Rami na ƙarya in ya ƙure ƙarshe sai mutum ya faɗawa, kuyo hankali da 'yar sanda. Ruwa bai zama cikin kwando, matsafa suke ganin dodo. Mahaɗi na riga sai wando, ta kama mutum ta sa kwaɗo. Sai aiki irin na 'yar sanda. Hayya 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. 'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Idan ta ƙware a aikinta, ba ta shiri da mai cuta, aikinta ne ta inganta, kina lokaci a aikinki, 'yar sanda. Komai ya faru zai ƙarshe, bar mai hassada da yin kushe, ashe kuwa take taushe.
Ba fa zai yi ba. Wannan yarinya ta riƙe mana kaya. Kuma mu ba ta kuɗi ta riƙe. Babu wanda ta saki a ciki. To gaskiya ya zama dole in ɗauki mataki akan yarinyar nan.
Duk taurin kan ɗan sanda a nan dai ƙasar tamu, in aka ba da kuɗi suna karɓa, amma ita ta zo da wani sabon salo, an ba ta ta ƙi karɓa, ta riƙe kuɗin, ta riƙe kuma kayan. Ni ina ganin ranka daɗe, kai mun izini duk yadda zan yi in yi in je in kau da ita.
Haba yallaɓai, ya za ku zo ku tsaya akan hanya? Idan na buge ku fa?
Yau, ai kuwa da ka ci ubanka, da ka buge mu.
Eh?
Ƙwarai kuwa, ka ji me na ce ai.
A'a, malam, ya haka ne wai?
'Yar sanda.
Ya kake hawa abin da kasancewar ba shi da birki?
'Yar sanda.
Laifi na farko da kai kenan. Laifi na biyu kuma kana nema kai kisa. Ka kashe jami'i. Kana da hankali kuwa?
Kan mu yi gaggawa. Domin kawar da ɗan sanda irin wannan ta farar ɗaya yana da hatsarin gaske, za a yi saurin gane mu. Mu tafi a hankali. Ku bar mun komai a hannuna. Yaranmu suna tsoron fidda kaya. Amma a gaya musu kada wanda ya saki kayan nan yanzu. A ɗan dakata. Mu gaya takun ruwan yake. Idan ta iya wani cacan ba ta iya wani ba. In ta iya ruwa ba ta iya taɓo ba. A sa ido tukuna mu gani.
Haka ne yallaɓai. Kuma na san ana ma da kira na cewa an buga an buga. Ko da an buga da kyau haka za a je a dawo a ganka da kake.
Shikenan. Akwai 'yan sandan da muke samun haɗin kansu. Mu ba su su karɓa su saka mana dukiyarmu. Amma tana da wata manufa a zuciyarta. Kuma a kaina ne. Zan yi maganin abun. Lokaci.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda.
Ranke daɗe. To ai ni ina ga hakan gaskiya ya mun daidai. Saboda ko banza hakan ya zama shine dalilin haɗuwata da ke. Saboda tunda nake wallahi ban taɓa jin murya mai daɗin sautin murya mai daɗi irin taki ba. Ko ban taɓa ganin mace da ta burge ni lokaci guda irin ki ba.
'Yar sanda.
Ranke daɗe, ai babu komai, kamar da kika sa suka kama ni ma wallahi haka kike kama zuciyata. Wallahi kin mun. Wallahi ranke daɗe.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. A gidan yari duk iskancin ka. A gidan yari wani ya kere ka. A gidan yari duk girman
Ke. Wace ce ke? Ya za a yi na zo wucewa, amma ki zo ki wuce baki gaishe ni ba?
Ban gane ban gaishe ki ba. To dole sai na gaishe ki?
Ah, eh. Lalle rashin kunyar taki ta kai. Amma ina so ki tuna matsayina a cikin gidan nan. Idan kuma kin manta, bari in sa a tuna miki.
To ai na ga ranar da aka kawo ni na gaishe ki ko? Na zo na gaishe ki.
To bari ki ji in gaya miki, bari in ƙara maimaita miki matsayina a cikin gidan nan. Ba wai iyaka ranar da aka kawo ki nake buƙatar gaisuwa ba, dole ne in samu ladabi da biyayya kamar yadda saura kowan yake yi min.
Wai ya zama dole ya zama lallai sai na gaishe ki?
Ina ranar farko da aka kawo na zo na gaishe ki, sai me? Ke ni ba bari ki ji. Ko a gidanmu sai na zaɓi wanda zan gaisar. To barantana nan da nake da 'yanci.
Ranar farko kin gaishe ni, to bari in tuna miki dokar gidan nan. Kullum kowaccensu sai ta shigo ta gaishe ni. Amma ina ji kina gani da idonki ko?
Eh? Na da 'yanci ne zan zo in ga da wata
Ke. Kai, ku gaya mata matsayina.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza, gidan yari.
Ranka ya daɗe. Wannan shine wanda muka kama ɗazu da safe mun fita patrol. Ya taho da mashin da gudun tsiya. Yana tuƙin ganganci kuma ba shi da isasshen birki. Ranka ya daɗe, a ƙarshe ma kan Madam Bahijja yi. Da ƙyar muka samu muka riƙe shi.
Ranka daɗe, tabbas haka ne. Gaskiya ne abin da ya faɗa na aikata.
Ok, kai ne kai yunƙurin buge jami'anmu kenan?
A'a, ba ni bane. Ya zai yi ce abin da ban yi ba ce na yi? Gaskiya ni ba wani ƙoƙarin kisan kai da na yi.
Kai, ka tsaya ka nutsu, ka sani nan a gaban jami'an sanda kake. Ɗazu ka amsa ka yi, yanzu kuma kana maka min deny?
Eh, to ila ba ai gaskiya na faɗa, akan me zai faɗa abin da ban yi ba? Ni in dai za a danganta magana da sunan Bahijja, wallahi to ko kisan kai aka ce na yi, ni zan iya amsawa.
A? Ok. To shi kenan. Sannan wakili? Ka ɗauke shi, ka je ka kulle min shi asali. Kuma ka tabbatar ya amsa wani laifin nasa. Ka ɗauke shi na ce.
Amma yalla bai.
Get out!
Amma to ko
'Yar sanda, 'yar sanda, kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki. Kina.
Bros, bai kai haka daga kuma har sun haɗa ma da duka. Amma ba zai wuce makircin waccan ƴar wahalar ba ko?
Ban fahimce ka ba. Wace kuma 'yar wahala?
Wace ce da ƙiƙiya kamar Bahijja? Duk wanda ka gani a wajen nan, silar Bahijja ya shigo nan gurin. Ƴar wahala.
Ya isa da Allah. Kar ka sake ƙara faɗa wata mummunan magana mara daɗi a kanta. Ita ce ta kawo ni. Kuma ni ina alfahari da hakan. Sannan kuma ina fata na ci gaba da zama a haka in dai zaman ta zan yi.
Anya kana cikin hankalinka kuwa? Anya ka san me kake faɗa? Akan Bahijja kake faɗan wannan maganar? Wallahi ba ka cikin hayyacinka. Mara imani, mara mutunci, mara tausayi irin Bahijja. Kai, kai.
Au kai yanzu har wani faɗa abin alkhairi kake akan wannan matar? To ka ci gaba a gurin nan, in ka ci gaba zan nuna ma jahilcin da ke kaina.
Ban damu ba, duk abin da zai faru da ni sai dai ya faru da ni, in dai akan kare mutuncinta ne, wallahi ba zan ɗauka ba. Duk wanda ya taɓa ta a cikin ko kuma ya gaya mata magana, wallahi sai dai in kashe ni za ku kashe.
Ok, haka kace ko? To zan nuna ma jahilcin da ke kaina.
Kai da Allah ya isa mana, ya ne duk kun dame mu da hayaniya, ku ban mu da abin da yake damun mu mana.
Wa Kabiru Adam? Wa Kabiru Adam? Madam Bahijja tana neman sa. Ba kwa ji ne da kun shiru?
Ranka ya daɗe, ina ga ko dai wannan mai bacci shine ko Kabir. Bari in tashe shi. Kaga. Kai ne Kabir Adam? To, Madam Bahijja tana son ganin ka.
Dan Allah in ka je ka ce ina gaishe ta, ka ce mata dan farin nan. Ka ce ina gaishe ta dan Allah, ka ji? Yallaɓai, a gaishe mu da ita dan Allah. A ce ina gaishe ta.
Ba a kyanka ne mu?
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza, gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai har lalacewa ta ta kai haka? Ke! Zauna! Ki warware idonki. Kin manta rashin mutuncin da kika yi min? Kin manta abin da kika yi min har kika samu damar yin bacci? To bari ki ji in gaya miki, dokar gidan nan duk wadda ta shiga cikin komata, to wallahi sai na bata azaba ta sati ɗaya ta rashin bacci. Ki buɗe ƙwaƙwalwarki da kyau ki ji abin da nake gaya miki. Oya ci gaba, matsa min hannuna. A hankali da Allah.
Wallahi Awalu ya ci darajar dangantakar da kuma sanya take tsakaninmu da kai. Amma wallahi in ban da haka, wallahi da sana tura shi kotu.
Gaskiya ne yallaɓai. Yallaɓai, na gode da wannan karar da ka nuna min. Insha Allah a matsayinsa na wana zan je mu zauna da shi in bai shawara insha Allah.
Shikenan, bari in sanya a fito maka shi daga sel.
Saboda ina tunanin za ku bani haɗin kai, zan samu ƙwarin gwiwar da zan musguna mata.
Ta yaya za ki musguna mata a cikin gidan nan bayan kin san ita ce da mulki a cikin gidan nan?
To wallahi, wallahi, duk lokacin da kuka ji Mariya sarauniyar gidan nan ta mutu, to ni ce na. Saboda ba zai yi muna zaune tana mulkar mu tana ba mu wahala ba. To wallahi ni zan kashe ta da hannuna. Saboda ni nake so na mulki gidan nan, in juya wanda raina yake so. Amma yanzu zan ci gaba da yi mata biyayya har ƙudurina ya cimma ruwa.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda. Kina lokaci a aikinki, kina lokacin ki 'yar sanda. Eh, dan ta ƙware a aikin.
Allah ya ƙara mu dan lafiya. Wallahi mun duba ko ina a wajen nan amma ba mu ga kowa ba.
Ba kowa ba.
Yes ma.
Amma muna da tabbacin cewar gurin nan sai da aka tabbatar mana a gurin nan suke zama safe da rana. Idan ku haka ne an sanar musu kenan. Babu yadda za a ce gurin nan mun san cewar ko kuma an ba mu sanayar cewar suna nan kuma a ce mu zo ba mu same su ba.
To gaskiya da alamun haka.
Yanzu kuna nufin cewa duk wannan saurin da muka yi duk a banza? Kuma mu zo mu yi asarar su baki ɗaya babu su? Babu komai. Lallai akwai wani abu a ƙasa. Amma dai wata ran insha Allah za a gamu.
'Yar sanda, 'yar sanda.
Wancan, kai ku kamo mu wancan. Me kake a nan?
Ranki daɗe, wallahi ba komai nake ba. Ai dama ke nake bi, duk inda kika je ma sai na bi ki a garin nan. Ke kawai na tsaya na zo kallo saboda wallahi kina burge ni.
'Yar sanda, 'yar sanda.
Babu komai. Allah na gode maka da ƙara haɗa ni da wannan kyakkyawar sura. Mai daɗin murya, mai kyakkyawan diri. Ko banza wannan malami ya min daidai, kuma na dinga binki kenan wallahi. Ina son ki.
Gidan gyaran hali, gidan cin gabza, gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan.
Ranki shi daɗe. Karan Halima da Lare na kawo miki, saboda na ji suna gulmanki. Halima tana faɗin cewa za ta kashe ki.
Me kike faɗa min?
Saboda na ji tana maganin za ta kashe ki, saboda ta karɓi mulkin da kike kai. Ranki shi daɗe.
Har ni Halima za ta tsaya tana gulmata da wata? Lallai. Kika ce min kin ga Halima?
Kwarai kuwa na gansu.
Tana gulmata?
Ita da Lare.
Har tana ƙoƙarin za ta kashe ni? Halima, kin manta wace ce ni a cikin gidan nan. Ina tunanin ta manta matsayina. Gashi kuma har ta ɗora Larai a keken ɓera. Har da ita ake yin gulmar tawa. Ba zan taɓa ƙyale ki ba Halima. Kin ga, je ki ki kira min Halima. Da Allah ku kuma ku fita ku bani waje. Kun wani zo kun sa mutum a gaba. Ha. Halima, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ai ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ni ce fa. To ai gwara in aikata laifi mai dalili. Ni da aka kawo ni nan gidan aka zaunar akan ban yi aikata laifin komai ba. To gwara in yi shi mai dalili wanda zan dawwama a cikin gidan na har abada. Ha, dan ai kike zancen. Wallahi ba zan taɓa ɗagawa wanda ya min wannan cin amanar ba. Kaɗan kenan daga cikin aikina. Ke ce munafukar da aka je aka tsaya ana munafunci na? Buɗe fuskarki! Ni za ki ci amana Halima? Har kina da ƙarfin gwiwar da za ki je ki zauna kina yin gulmata? Har kina ikirarin cewa za ki kashe ni? To ni idan baki ga bayana ba, ni sai in ga bayanki Halima. Watakan ke ma har da ke ko Larai? Kuka zauna kuke yin gulmata. Wai Halima, kin manta matsayina a cikin gidan nan? To bari ki ji in gaya miki, ba za ki sha ruwa ba. Yau ba in an jima ba, ba sai gobe ba. Kun ga dai yau muna goshin almuru ko? To ba za ku ci abinci ba. Sannan kuma yau a nan zan kwantar da ku a nan wajejen, zan hau kanku zan yi rawar banjo in yi sukuwa ta yadda nake so. Kafin kuma ku je ku noma wa'annan ciyayin. Ke, matso nan. Zo gabana nan. Kwanta. Ina wasa da ke ne, kwanta. Ba za ki daina kallo na ba? Ke ma yanzun nan zan sa ki kwanta wallahi. In na ga dama kuma in tashi in mimmiƙe. Ke ma bita. Bita mana.
Daman ke ce uwar munafuncin.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza, gidan yari, gidan kaso.
Kin ƙara muku da duka munafukai. To a haka za ku kwana. Ku zauna a haka. Kar in ji, kar in gani, kan wanda ya hana ni motsi. Ba na son wani ihu. Ku kwanta ku yi shiru, ku ɗauke numfashi.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda.
Sani wakili.
Sa.
Ya zama wajibi lallai lallai duk yadda za ku yi, duk yadda za ku yi, ku je ku binciko wannan wanda ya aikata wannan abu. Don hukumar 'yan sanda ba za ta taɓa yiwa ta zuba ido tana ganin ana cin zarafin ƙananan yara ba. Ba za ta taɓa lamuncewa wannan abu wallahi. Ina fatan ka fuskanci ni.
Yes sir. Insha Allahu na maka alƙawari. Zan yi iya bakin ƙoƙari na sai inda ƙarfi na ya ƙare akan duk wanda ya ci zarafin wannan yarinya.
Fita, Madam Bahija tana gana da iyayen yara.
Jikina bani tabbas wannan baiwa Allah da Allah ya ɗasa min santa a cikin zuciyata. Kaman ta zo gurin nan ko kuma za ta iya zuwa gurin nan. Zuciyata tana raya min haka. Tabbas. Kai. Allah ka jarabce ni da san wannan baiwa Allah.
'Yar sanda.
Zo. Ina ne gidan?
Nan ne.
'Yar sanda.
Tabbas yau taka ta ƙare, tunda abin naka ya wuce misali. Duk inda na je sai ka bibiye ni. Yau za ka faɗa tarkon da ba za ka taɓa fita ba.
'Yar sanda.
Ku kamo min shi.
Okay. Eh?
Dan Allah ku ya haƙuri. Dan Allah ku ya haƙuri.
Allah ku haƙuri.
'Yar sanda, 'yar sanda, 'yar sanda. Kar ku zagi 'yar sanda, dan furanta ya yi huda, doki na kara danda.
Hisham, ka gaya min gaskiyan abin da ya faru suka kawo ka nan gurin. Domin ni mahaifiyarka ce, na fi kowa sanin halinka, sai dai in daga baya ka canza halayenka.
A'a Umma, wallahi ban canja halina ba. Dan Allah ki daina ɗaga hankalinki. Babu wani abu, ki kwantar da hankalinki, babu wani abun da zai faru. Ba kuma wani abu da na aikata wallahi.
To ya aka yi, me ya faru har aka kawo ka nan gurin?
Umma, wannan abin da ya faru da ni kaddara ta ce, kuma wallahi duk cikin so ne.
Cikin so kuma Hisham? Kamar yaya?
Wacce nake so nake ƙauna, ita ce ta kama ni, ta ce na aikata wannan laifin, kuma ita ce silar kawo ni nan gurin. Kuma ba zan damu ba Umma, in dai hakan zai faranta mata rai, na gwammace na ci gaba da zama a haka. Wallahi ban damu ba Umma. Kuma na san insha Allahu ba za ta cutar da ni ba. Ni na sani.
Kai, ya isa haka, lokacin da muka baka ka. Mu je mu tafi.
Allah yallaɓai, wata alfarma ɗaya nake nema a gurinku. Don Allah ku taimaka ku saka min yarona. Domin shi kaɗai nake da shi, shi kaɗai nake gani nake jin daɗi a rayuwata.
Ai Hajiya, gaskiya ba zan yaudare ki ba, babu batun ba da maganar belinsa akan wannan cin zarafin da ya riga ya aikata.
Wallahi yallaɓai, laifin da ake zarginsa da shi wallahi bai aikata ba.
Hajiya, kada soyayya da kike wa ɗanki ya sa ki dinga danna gaskiya. Rashin gaskiyar ma wanda aka ci zarafin yarinya ƙarama, kuma komai son da yake masa bai kamata a ce ki goyi bayansa ba, saboda ke ma uwa ce. Saboda haka abin da ke so ki Hajiya, ki tashi ki yi haƙuri. Yanzu magana da ake ciki ma za mu tattara kes ɗin, za mu tura ne zuwa kotu.
Babbar kotun wannan jiha ta yanke wa wani matashi mai suna Hisham Salahuddin hukuncin ɗaurin shekara 18 a gidan yari babu zaɓin tara. Wannan na biyo baya bayan da aka kama shi da laifin aikata wa ƙaramar yarinya cin zarafi, wanda wannan jajirtaccen 'yan sandan mai suna Inspector Bahijja ta gurfanar da shi a gaban wannan kotu. Bayan an fito daga zaman wannan kotun, na samu ganawa da ɗaya daga cikin ɗan uwan wannan yarinya wadda aka aikata wannan cin zarafin. Bari ku ji daga bakinsa.
Eh, a hakikanin gaskiya mun ji daɗin wannan hukunci da kotu ta yanke bisa adalci da ta yi mana. Kuma muna fatan kotu za ta ci gaba da hukunta waɗanda suke aikata irin waɗannan miyagun laifuffuka.
Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza. Gidan yari, gidan kaso, gidan gyaran hali, gidan cin gabza.
Salamu alaikum.
Gidan yari.
Gani?
Malam, kai sabon zuwa ne ke. To ina taya ka farin ciki idan ka bi umarni na. Sannan ina taya ka baƙin ciki idan ka bijire umarni na. Menene sunanka?
Sunana Hisham.
Shekara nawa aka ɗeba maka za ka yi a gidan nan?
Shekara 18 zan yi a wannan gidan.
Ok. Kai ma ka ɗebo da zafi iri na kenan. Kai ko duk matan da suke a garin nan duk ka ƙetare su, sai ka tsallaka kan mace Kamila ka ci zarafinta?
A'a, ni ban ci zarafin kowace mace ba. Kawai dai na zaɓi na zo na zauna a gidan nan ne domin na fuskanci hakan zai iya faranta wa masoyiyata rai. Kuma na gane cewa za ta iya samun ƙarin girma a gurin aikinta tunda an ga ta kamo mai laifi.
Kai yanzu akan wata mace banza shashasha ka zaɓi ka zauna a bursin, ita kuma ta je ta ci gaba da shanawarta.
A'a, a'a, ba zan ɗauka ba. Kaka ƙara gaya mata wannan mummunan maganar. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa a kaina, amma kar ka taɓa min masoyiyata.
A kai, ku dakata. Ku dakata. Ka bi ni a hankali idan kana son zaman gidan nan lafiya. Kana ji na?
Allah ya taimaki sarki. An wanke kayan kuma an shanya su. Ka ƙara so kenan. Dama na san ƙarshen alawa ƙasa.
Dama ka san shi ne?
Na san shi. Mun haɗu da shi a sel. Kuma dama na san wannan ranar za ta zo. A kan mace ka zaɓi ka zo ka ci sarƙa a cikin gidan yari. Ka bani mamaki. Kuma macen ma Bahijja, makira irin Bahijja, wai da Bahijja yake soyayya.
Bahijja? Dama duk wannan surutun da kake yi akan wata makira makiyata kake ta wannan zubar? To bara ka ji in tela ma, ba na haɗa inuwa da makiyi.
Masoyin maƙiyina maƙiyina ne. Ka sani babu wacce na tsana a duniya irin wannan makirar, domin ita ce salar shigowa ta wannan gidan. Saboda haka ka sani, idan har kana son ka ji daɗin zaman wannan gidan, ya zama dole soyayyar da kake mata ta koma ƙiyayya.